يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 26 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 26 ga watan uku shekara ta 2025. Za mu fara tafsirin Suratu Dukhan a yau insha Allah. Kuma karatunmu yana ɗauke da bayani akan Lailatul Qadri. Allah Maɗaukaki ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Allah Maɗaukaki ya ce, ina rantsuwa da littafi mai bayani. Kaga farkon suran Allah ya rantsuwa da Alƙur'ani. An ce dalilai kamar guda huɗu. Na ɗaya, saboda Allah ya bayyana darajar Alƙur'ani, ta'azimuhu bi hasabi zatihi. Shi kansa Alƙur'ani littafi ne mai girma, saboda haka yasa Allah yake rantsuwa da shi. Domin duk abin da Allah ya rantse da shi yana bayyana darajarsa ne. Na biyu, saboda abin da zai yi bayani a gaba, Alƙur'ani yana ɗauke da gargaɗi, saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga mutane. Saboda haka yasa Allah ke rantsuwa da shi, saboda yana ɗauke da wani abin da in banda Alƙur'ani babu mai iya zuwa da shi. Babu abin da ke iya zuwa da gargaɗi daga wurin Allah in ba Alƙur'ani ba. Saboda haka yasa Allah ya rantsuwa da shi. Na uku, saboda Allah ya bayyana darajar lokacin da ya saukar da Alƙur'ani. Kaga bayan Alƙur'ani yana da daraja, lokacin da aka saukar da Alƙur'ani shi ma yana da daraja. Saboda haka sai Allah ya rantsuwa, saboda Alƙur'ani ya zamanto magana ce tashi kuma saƙonsa ne. Saboda haka littafi ne mai kima. To lokacin da aka aiko Alƙur'anin shi ma sai zama lokaci ne mai kima. To sai abu na huɗu, me yasa Allah ya aiko Alƙur'ani? Saboda ya cika rahamarsa ga duniya gaba ɗaya. In ka dubi waɗannan abubuwan guda huɗu, duka suna cikin wannan rantsuwan da Allah ya yi a farkon wannan sura. Kuma sai ka dubi ayoyin da suke zuwa a gaba za ka gane. Amma ba shakka haka ne, Allah ya rantse da Alƙur'ani saboda ya bayyana darajarsa. Me ya ce a gaba?
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
To kaga amsar ta fito, don Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun saukar da Alƙur'ani a wani dare mai albarka. Sai ya ce inna kunna munzirin, lalle mun kasance mu masu aiko gargaɗi ne, wato mukhawwifina muhazzirina nasa bil Qur'an. Me yasa Allah ya aiko Alqur'ani? Saboda gargaɗi ga mutane, saboda tsoratar da mutane. To in ka dubi wannan, in ka dubi magana ta biyu ɗin nan, da farko dai kaga Allah ya rantse da Alqur'ani, kaga Alqur'ani yana da daraja, sai ya ce ya saukar da Alqur'ani a wani dare mai albarka. Ashe kaga kenan lokacin da aka kawo Alqur'ani shi ma lokaci ne mai albarka.
To kuma da zaka koma Alqur'ani, zaka ga Allah ya tabbatar shi kansa Alqur'anin yana da albarka. Kamar misali a Suratu Sad aya ta 29 ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi gare ka mai albarka. Kaji yadda Allah ya faɗa, littafi ne mai albarka. In ka koma Suratul An'am aya ta 155, Allah ya ce wa haza kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafin da muka saukar da shi mai albarka ne, fattabi'uhu, sai ku bi shi, wattaqu, ku kiyaye Allah, la'allakum turhamuna, ana fatan za ku cimma rahamar Allah. Shi yasa aka ce Alqur'ani yana da albarka, don babu wanda ya san yawan rahama wanda Allah ya zuba ma Alqur'ani. Kaga nan ma Allah ya tabbatar Alqur'ani mai albarka ne. Saboda haka muna son mu cimma rahama, mu bi Alqur'ani, mu kiyaye Allah. Fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah ka samu iya. In ka dawo Suratul Anbiya aya ta 50, Allah ya ce wa haza zikrun mubarakun. Kaga nan ne kadai bai kira shi Qur'ani ba, amma in ka dubi Suratu Sad, kitabun anzalnahu. A Suratul An'am, haza kitabun anzalnahu mubarakun. A Suratul Anbiya, wa haza zikrun mubarakun. Wannan zikiri mai albarka ne, anzalnahu, mun saukar da shi. Sai Allah ya ce afa antum lahu munkiruna, shin kuna kin wani abu game da albarkan Alqur'ani? Akwai. To kaga kenan cikin Alqur'ani Allah ya tabbatar mana shi kansa Alqur'anin littafi ne mai albarka. To amma a wannan suran mai Allah ya ce? Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kaga littafi mai albarka aka saukar da shi a dare mai albarka. Allah ya samu gane. Kaga albarka biyu ta haɗu daga wurin Allah, ga albarkan Alƙur'ani, ga albarkan daren da aka saukar da Alƙur'ani. Idan ma baka san albarkan daren ba, mai Allah ya ce?
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Allah ya ce fiha, daren da aka saukar da Alƙur'ani, yufraqu kullu amrin Hakim, ake rarraba duk wani umarnin Allah na hukunci. Domin kalma ta alhakim tana zuwa da ma'ana kashi uku. Za ka gani ta bayanin Abu Hilal Alhassan bin Abdullahi al-Askari a littafin Mu'jamu al-Furuqul Lugawiyya, yana mujallar na farko shafin 195. Alhakim, kalma ta alhakim a Alqur'ani tana zuwa da fassara kashi uku. Na ɗaya, bi ma'anar muhkam. Idan aka ce alhakim ana nufin mai armashi. Sannan alhakimu yakan zo da ma'anar almusmi', wato Allah mai hikima. Idan aka ce ma Alƙur'ani, idan aka ce hukunci alhakim, ana nufin hukunci mai ɗauke da hikima. Sannan yana zuwa da ma'anar almuhkam. Almuhkam shine hukuncin da Allah ya yi. To wannan ma'anar ta alhakimu tana ɗaukan ma'anar hukuncin Allah. Saboda haka Allah ya ce a wannan dare ake rarrabe dukkan wani umarni na hukuncin Allah. Wannan shine abin da Abu Hilal ke faɗa, ya ce to shine fassarar farkon Suratul Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Yace ai muhkam, duk wani al'amarin da Allah ya hukunta. Idan Allah ya hukunta al'amari, to a wani dare ake yi? Wannan daren ne. Wani dare? Daren da aka saukar da Alkur'ani. Idan ma baka gane al'amarin da Allah yake faɗa ba, tunda an ce yufraqu kullu amrin, wani irin al'amari? Sai Allah ya ce
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Allah ya ce amran min indina, al'amari daga wajenmu. So kaga ba wai maganan dokoki ne wanda ɗan adam ke tsarawa ba. Karka ɗauka wannan kuma hukuncin da Majalisar Ɗinkin Duniya ko na ɓarke duniya. Allah ya ce amran min indina, wannan umarni ne daga wurinmu. Kaga kenan umarnin fa na Allah. Saboda ka gane darajan wannan daren, daren da Allah ya rarraba umarninsa. Kasan umarnin Allah yana gaba da na kowa. Sai Allah ya ce inna kunna mursilina, lallai mun kasance mu ne Muka aiko Annabi Muhammad. Kaga Allah kamar yana gaya wa mutanen Makka, kar ma ku yi shakkan wannan bawan Allah. Inna kunna mursilina, lallai mu kasance mu ne masu aiko manzo Annabi Muhammad, ya tulu ayati Allah, yana karanta muku ayoyin Allah, wa yuballighu risalatahu, yana isar da sakonnin Allah. Kaga kenan Allah shi ya aiko Annabi Muhammad a daren da aka saukar da Alqur'ani, dare ne wanda Allah yake rarraba hukunci. Sai ya ce,
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Saboda haka in ka dubi waɗannan ayoyi da muka karanta, za ka gane dalilin rantsuwan da Allah ya da Alƙur'ani. Allah ya rantse da Alƙur'ani saboda ya bayyana girmansa. Allah ya rantse da Alƙur'ani saboda me? Gargaɗi ne daga wurinsa. Allah ya rantse da Alƙur'ani saboda ya bayyana darajar lokacin da aka saukar da Alƙur'ani. Allah ya rantse da Alƙur'ani saboda ya gaya mana rahmatan min rabbika. Alƙur'ani rahama ne daga wurin Allah. Kaga yana gaya wa mutanen Makka, ni na aiko Annabi Muhammad. Me yasa na aiko shi? Rahmatan min rabbika, rahama ce daga wurin Allah. Innahu huwa samiul alim, lalle Allah shine mai ji, Allah shine masani. Sai ya ce,
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Kaga dai cewa da farko ya aiko annabi, ya ce shi ya aiko shi, inna kunna mursalin. Me yasa ya aiko annabi? Rahmatan min rabbika, saboda rahama, saboda rahama ga duniya gaba ɗayanta. To idan ma baka gane waye Allahn ba, to bari a gaya maka, rabbi samawati wal ardi shine mai renon samai da ƙasa. Ka duba yadda Allah ke bayyana al'amuran Alƙur'ani. Saboda haka idan ana faɗa, zuciyar ɗan adam ta san Alƙur'ani gaskiya ne. Wallahi ba ma sai an gaya maka ba, saboda maganar ɗan adam ba zai iya tsara ta haka ba. Allah ya ce Allahn da ya aiko Annabi Muhammad shine rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, mai renon samai da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Me yasa aka faɗa? In kuntum muqinin, in kun kasance masu son a tabbatar, to an tabbatar muku. Kaga in ma baka san waye Allah ba, to gashi an gaya maka, wanda ya saukar da Alqur'ani shine mai renon sammai da ƙasa wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Wannan shine iyakar ilimin ɗan adam. Ai ilimin ka bai wuce ƙasa nan ba sai sama, sai abin da ke tsakanin sama da ƙasa. To sai ya ce duk iya inda ilimin ka ya kai mallakansa ne. In kana son ka samu yaƙinin wa ya aiko Alƙur'ani, to me wannan ikon shi yayi. Sai ya sake cewa,
لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين.
Sai Allah ya ce la ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah. Yuhyi wa yumitu, shi yake rayawa, shi yake kashewa. Wa rabbukum, shine mai renanku, wa rabbu aba'ikum, kuma shi ya reni iyayenku. Al'awwalina, na farkon farko. Saboda ka tun daɗewa da iyayenku da kakanninku, Allah na shi ya kula da su, kuma ku ɗin ma na yanzu shi yake kulawa da ku. Kaga duk ana gaya maka wanda ya saukar da Alƙur'ani. To duk waɗannan ayoyi, abin da Alƙur'ani ya nuna mana kuma abin da malamai suka tabbatar, waɗannan ayoyi na farkon Suratul Dukhan, Allah yana bayani ne game da daren da ya saukar da Alƙur'ani. Amma kaga Allah bai kira sunan shi ba, ai ko bai kira sunan daren ba. To nan ne aka samu matsala, domin duk ayoyin da muka karanta babu inda Allah ya bayyana sunan daren. Ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi Alƙur'ani a dare mai albarka. Ya faɗi sunan? Mai kaga bai ce ga sunan ba. To nan ne inda matsala ta samu a tsakanin malamai. Saboda haka wasu ke cewa to wannan daren shine rabin Sha'aban, kaga ba ma Ramadan ba ne, saboda wasu hadisai. To wasu kuma malamai suna cewa a'a, wannan daren ba a Sha'aban ba ne, a Ramadan ne. Allah da ya ce ya saukar da Alƙur'ani a wani dare, bai kuma kira sunan ba.
To shine Alqadi Abubakar ibn al-Arabi, daga cikin malaman sunna da yawa waɗanda suka rinjayar da fahimta mafi inganci. In ka duba bayanin Ibn al-Arabi, ya ce wa jumhurul ulama'i, galibin malaman sunna, ala annaha Lailatul Qadr, suna cewa wannan daren da Allah yake magana a kansa shi ake kira Lailatul Qadri. Amma kaga Allah bai kira sunan shi ba ai. Ya dai ce ya saukar da Alkur'ani a wani dare mai albarka. To ina za mu samu sunan daren? Shine Ibn al-Arabi ya ce mafi yawan malaman sunna sun ce wannan daren shi ake kira Lailatul Qadri. Sai ce na'am, idan kana duba bayanin magabata, minhum man qala innaha lailatun nisfi min Sha'ban, zaka ga wani yana cewa ai daren rabin Sha'ban ne. Sai ce to duk inda ka ji wani ya ce Allah ya saukar da Alqur'ani a daren rabin Sha'ban, ya ce huwa batilun, wannan maganar banza ce. Kaga kai tsaye ya ce batilun. Sai ce dalili kuwa ai Allah ya ga sai da ya rantsuwa, sai ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Haka ne ko? To ai Alqur'ani yana fassara kansa. Sai ce inda zaka koma Suratul Baqara aya ta 185, Allah ya yi magana a cikin littafinsa As-Sadiqul Qati'i, littafi mai gaskiya mai yanke gardama. Me ya ce? Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alqur'ani a ciki. To kaga nan bai gaya mana a daren ba, daren yana wani wata ne, ya illa dai kawai ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da Alqur'ani a dare mai albarka. Wannan Suratul Dukhan, idan kana son ka san dare mai albarka sai ka koma Suratul Baqara. Dare mai albarka yana wani wata? Kuma tunda aka ce anzalnahu, ai Alqur'ani ne ko? To sai Allah ya fassara shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wanda Allah ya saukar da Alqur'ani a cikinsa. To idan ba mutum wato basirarsa ta gama toshewa ba ne, babu shakka ya san an samu amsa. Sai ya ce fanassa ala anna miqata nuzulihi Ramadan. Allah da kansa ya tabbatar mana wani lokaci ya saukar da Alqur'ani, shine a watan Ramadan. Thumma ayyana min zamanihi, ya ce ya saukar da Alqur'an a watan Ramadan a Suratul Baqara. To ai idan aka ce watan Ramadan akwai dare akwai rana, to a Suratul Dukhan ayyana min zamanihi al-laila. A Suratul Dukhan sai Allah ya ce ba da rana ba ne, da daddare ne. Kaga a can ya riga ya gaya mana watan Ramadan. A Suratul Dukhan ya gaya mana lokacin, kaga lokacin ba da rana ba ne, fi lailatin mubaraka. Saboda haka Allah ya gama bayani, Allah ya gama bayani, ya faɗi lokacin da ya saukar da Alƙur'ani, watan da ya saukar da Alƙur'ani, ya kuma ayyana lokacin da aka saukar da Alƙur'ani. Saboda haka ya ce faman za'ama annahu fi ghairihi, duk malamin da ya ce ba a Ramadan Allah ya saukar da Alƙur'ani ba, faqad a'zama al-firyata ala Allah, yayi ma Allah katuwar ƙarya, inji Ibn al-Arabi, Allah ya kare mu. Yace saboda haka magana cewa laisa fi lailatin nisfi min Sha'ban, ya ce kai duk wani hadisi ma da kaji ana magana rabin Sha'ban yana da wata albarka. Lace laisa fihi hadisin yu'awwal alai, duk wani hadisin da aka yi maka maganan albarkan rabin Sha'ban, la fi fadliha wa la fi nasqil ajali fiha fala taltafitu ilaiha. Yace duk wani hadisi da kaji an karanta kar ma ka waiga, saboda hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Amma za ka ga mutane suna girmama rabin Sha'ban, ana ta kawo ka kwana ibada kaza a lokacin ake tsara ajali da aka ɗiba ma kowa. Wannan ba daidai ba ne. Duk wani hadisin da ya magana akan rabin Sha'ban bai inganta ba. Ibn al-Arabi ba shi kadai ba ne. Kaga mun samu tabbas akan daren da Allah yake magana akai a wannan sura, sunan shi Lailatul Qadri. Mun samu hujja akan cewa lokacin da Allah ya saukar da shi a watan Ramadan, sannan kuma a dare mai albarka. Wannan fahimtar ba Ibn al-Arabi kadai ba, Daga cikin malaman hadisi, Ibn Hajar ya tabbatar da wannan, Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam an-Nawawi ya tabbatar da haka. In ka dawo ta gefen malaman tafsiri fa, malaman tafsiri, in ka duba tafsirin Ibn Kasir, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin al-Imam tabari, haka nan tafsirin Ibn al-Arabi da muka yi bayani, gaba ɗayansu waɗannan manyan littafan sunna sun tabbatar da hujja ala lisani Ibn Abbasin, wanda an samu dalili ta bayanin Abdullahi ibn Abbas. Kaga Abdullahi ibn Abbas ko sahabin manzon Allah ne. Idan ka dawo ta tabi'ai fa, akwai al-Imam Qatada, akwai al-Hasan al-Basri. Kaga kenan an samu fahimtar sahabi da tabi'ai bi asani da sahiha, isnadi ingantacce, anna lailata allati yufraqu fiha kullu amrin Hakim. Abinda ya inganta daga salaf, daren da Allah yake rarraba al'amari, wato shine Lailatul Qadri. Wannan shine bayanin da zaka gani. Saboda haka idan ana maganan wannan daren, salaf gaba ɗaya sun tabbatar da sunan shi Lailatul Qadri. In ka duba tafsirin Ibnu Kasir na wannan ayan da muka karanta, Ibnu Kasir ya ce da Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim, a cikin daren ake rarraba dukkan umarni na hukunci. Sai ya ce ga abin da Allah yake cewa fi Lailatul Qadri, a Lailatul Qadri ne yufsalu min al-lawhil mahfuz. Ai dama can Allah ya rubuta duk abin da zai auku a Lauhil Mahfuz. Akwai Lauhil Mahfuz wanda Allah ya rubuta komai. To idan shekara ta zo, a daren Lailatul Qadri ne Allah yake umarni ilal kataba, mala'iku marubuta, zai ce su rubuta amrus sana, su je su ɗauko ƙaddaran da Allah ya yi na wannan shekaran daga Lauhin Mahfuz su rubuta. Ba wai dama can babu ƙaddaran ba, an riga an sani akwai ƙaddaran, an riga an sani. Saboda haka za a ɗebo bayani ma ya kunu fiha min al'ajali, wa zai mutu, wa za a haifa, wal arzaki, wa za a ba mu arziki, wa za a talauta, wa ma ya kunu fiha ila akhiriha, tun daga farkon shekaran har ƙarshen sa. Allah zai ce waɗannan mala'iku ku ɗebo. Sai ya ce to kaga wannan, Ibn Kasir ya ce kaga wannan bayani ruwiya an Ibni Umara. Bayan Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah, an samu riwayar Abdullahi bin Umar, akwai riwayar Abu Malikin, tabi'ai, Mujahid, Abdahaku wa gairu wahidin min salafi. Ibn Kasir ya ce kai magabatan sunna ba ɗaya ba, magabatan sunna da yawa sun tabbatar da cewa wannan daren shi ake kira Lailatul Qadri. So kaga kenan ko da Allah bai kira sunan shi a nan ba, mun samu hujja, domin abin da salaf suka tabbata a kai shine gaskiya. Mun samu hujja ta fahimtar salaf, fahimtar sahabban Annabi Muhammad, fahimtar tabi'ai da atba'u tabi'ina akan cewa wannan daren da Allah yake magana a kansa shine Lailatul Qadri. To akwai abubuwa kamar guda huɗu da ya kamata mu sani game da wannan dare. Dalili kuwa, saboda Allah maɗaukaki ya bayyana albarkan daren, shi yasa ya kawo wannan sura don ya nuna dare ne wanda ke ɗauke da albarka kashi biyu, ga albarkan Alƙur'ani, ga kuma shi kansa daren wanda Allah ya zuba mishi albarka. To kaga albarka biyu suke haɗuwa a gurin. Abu na farko, me yasa ake kiran shi Lailatul Qadri? Me yasa aka kira shi wannan? To babu shakka wannan suna ne wanda Allah da kansa ya mishi, don zaka gani a cikin Alƙur'ani. Amma su malamai suna da fahimtar me ma'anar Lailatul Qadri. Na ɗaya, kamar misali al-Imam Nawawi a Sharh Sahihi Muslim, yana juz'i na 8 shafin 239, ya ce malamai suna cewa summiyat Lailatul Qadri, abin da yasa ake kiran sa, abin da yasa ake kiran daren daren kaddara, Lailatul Qadri, daren kaddara. Me yasa? Lima tuktabu fiha al mala'ika min al aqdari, saboda Allah ya ce wa mala'iku su rubuta kaddara wanda aka riga aka yi, saboda haka an zana shi a Lauhin Mahfuz, su yi kwafin wannan kaddaran na shekara ɗaya. To wannan yasa ake kiran shi Lailatul Qadri, daren kaddara.
Kaga daren kaddara saboda me? Dare ne da ake rubuta kaddaran Allah wanda an riga an gama shi tuntuni, amma za a yi kofin abin da zai auku na shekara ɗaya kawai. Saboda haka Allah yake cewa fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Wannan zaka gan shi a kitabul musannaf na al-Hafiz Abdul Razzaq wa ghayruhu min al-mufassirin, wanda malaman tafsiri na farko duk sun kawo bi asani da sahiha. Wannan fassara ta samu inganci daga al-Imam Mujahid, al-Imam Ikrima, al-Imam Qatada wa ghayrihim. Wannan duk bayanin al-Imam Nawawi ne. Yace sannan kuma ta gefen al-Imam al-Hakim ya ruwaito Abdullah bin Abbas yana cewa innaka latarar rajula yamshi fil aswaqi, zaka ga mutum yana yawo a cikin kasuwanni bana. Gashi nan ana tafiya kasuwan nan a ce da shi a koma wancan a dawo. Sai Abdullah bin Abbas ya ce wa qad waqa'a ismuhu fil mauta, bai sani ba ashe sunansa yana cikin matattun bana. Ko babu shakka haka ne. Ai ko a masallacin da muke zaune Allah kaɗai san wanda zai kai baɗi, Allah kaɗai sani. To saboda haka yasa su mala'ikun sun riga sun sani, an riga an ɗebo an rubuta, amma kafin ranan babu mala'ikan da ya sani. Duk da cewar abin yana rubuce a lauhin mahfuz, babu wanda ya isa ya sani sai Allah. Kuma su mala'iku ba su saba ma Allah. Saboda haka idan shekara ta zo zai ce ku yi kofin abin da zai auku na shekarar bana. To kaga dan adam ne zai dan leka ya ce kai bari dan ɗebo amsan na baɗi ko? A to banda mala'ika ba zai taɓa ƙetare umarnin Allah ba. Saboda haka in ya tafi lauhin mahfuz, abin da zai auku a shekarar bana iyakanta zai ɗeba. Ba mamaki Allah ma ba zai bashi ikon gani ba, ba mamaki kuma Allah ya bashi iko, tunda ya gaya mana la ya'asuna Allah, ba su saban Allah. Saboda haka ko da suna gani ba za su saba ma Allah ba. To saboda haka sai Abdullah bin Abbas ya karanta wannan sura, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina. Sai Abdullah bin Abbas ya ce fa fi tilka laila, a wannan dare yufraqu amru duniya, ake rarraba al'amarin hukuncin Allah na duniya gaba ɗayanta, ila misliha, zuwa baɗuwar haka, min ƙabilin shekara mai zuwa, in ji Abdullah bin Abbas. Wannan yana al-mustadrakul Imam al-Hakim, sai yana ta bayanin al-Imam Nawawi da yake kawowa. Sannan akwai inda kuma Abdullah bin Abbas da ya karanta wannan aya fiha yufraqu kullu amrin Hakim, sai Abdullah bin Abbas ya ce yuktabu min ummil kitabi. So kaga maimakon a ce min lauhil mahfuz, ana rubutawa daga Ummul kitabi, uwar littafi. Uwar littafi ita ce lauhil mahfuz. Daga lauhil mahfuz ake yin kofi, ana kofin fi lailatul qadri a wannan dare, ma yakunu fi sana, duk abin da zai auku a wannan shekara. Sai ya ce min mautin, kama daga mutuwa, wa hayatin, da rayuwa, wa rizqin, da azurtawa, wa matsarin, da ruwan sama, wa shay'in. Ya ce duk komai ka sani, komi ka sani, mala'iku sun riga suna da iliminsa. Saboda haka mala'ika yana ganin ka kana tafiya, ya san za ka mutu nan da baɗi, ya riga ya sani, saboda Allah ya sa ya kwafi ya, domin abin da ya sa Allah yake sa mala'ikun su yi kwafi, saboda mala'ikun suna da ayyukan da suke ma Allah, kowa da irin aikin da yake ma Allah. Kamar misali, akwai mala'iku masu rabon ruwan sama. Kaga da a gaya musu wannan garin ne za a ba su ruwa, ga yawan shi, kuma ga ranakun da za a bayar. Wancan garin fari za su yi, don haka kar ku ba su ruwa duk shekarar nan. Waɗannan garin kuma za su roƙi Allah, to sai a kai ruwa. To kaga duk wannan yana daga cikin ayyukan mala'iku, saboda haka yasa mala'ikun suke sani. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce hattal hujjaj, wallahi hatta alhazai, yaktubuna yahujju fulanun wa yahujju fulanun. Mala'iku sun rubuta bana wani zai samu damar hajji. Kaga idan kana cikin masu zuwa aikin hajji na baɗi, to bana an riga an sanar. To ya ce wannan fahimtar Abdullahi bin Abbas. Sannan ka dawo ka samu Alhassan al-Basri, tabi'i ne, ga alimamu Mujahid, ga alimamu Qatada, waɗanda suna cewa yubramu fi Lailatul Qadr fi shahri Ramadan. Kaga sun hada maganar, a daren Lailatul Qadri a watan Ramadan ake tabbatar da kullu ajalin, Duk wani ajali, wa amalin, da aiki, wa khalqin wa rizqin, da halittar da Allah zai yi da arzikin da zai bayar, wa ma yakunu fi tilka sana, duk abin da zai auku a wannan shekaran an riga an gama. To wannan bayani da muka yi, kaga kamar da na ce za ka gana tafsirin al-Imam tabari, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin al-Imam al-Baghawi, za ka gani a mujallar na 7 shafin 227, Ibn al-Arabi, al-Imam al-Qurtubi. Akwai littafi ma wanda al-Imam al-Baihaqi ya rubuta, wanda littafi mai albarka wanda ya warware bayanai wata mushkiloli da aka samu ta ayoyin Alkur'ani da ake kira Fada'ilul Awqati. Fada'ilul Awqati, littafin al-Imam al-Baihaqi, yana daga cikin littafan da ya rubuta masu albarka, Allah ya mishi rahama. Zaka gani a shafi na 213. Wannan shine abu na farko. Kaga mun san me ake nufi da alqadaru. Alqadaru to menene, wani dare ake kira? Shine daren Lailatul Qadri. Abu na biyu shine fahimtar da malamai suka yi ma wannan kalma ta alqadru, don sai da ta samu fahimta kamar kashi bakwai. Alqadru kamar da al-Imam Nawawi ya faɗa, haka nan Ibn Hajar shi ma a littafin Fathul Bari, da yake duk suna sharhi game da abin da ya shafi Lailatul Qadri. Bayanin Ibn Hajar yana mujallar na 4 shafin 300, yana cewa ikhtulifa fil murad bil qadri allati udifat ila layla ilayhi laylatu. Wannan daren kaga an ce an saukar da Alqur'ani a cikin sa, dare ne mai albarka, kuma Allah ya tabbatar mana da sunansa Lailatul Qadri a Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kaga Allah ya kira sunan shi. To tunda Allah ya kira sunan shi, wani dare ne? Suratul Baqara ta fassara mana daren yana cikin watan Ramadan. So kaga mun tabbatar kenan daren Lailatul Qadri Allah ya kira shi da sunan, kuma dare ne da yake cikin watan Ramadan wanda Allah da kansa ya bayyana. To me ake nufi da alqadru ɗin nan? Na ɗaya, almuradu bihi at-ta'zim. Akwai waɗanda ke ganin a girmama shi, girmamawa, wato kamar misali a ce dare mai girma shine Lailatul Qadri. Domin kamar misali kalma ta alqadr tana zuwa da ma'anan at-ta'zimu. Misali inda Allah ke cewa a Suratul Zumar aya ta 67, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Asali abin da aya take cewa ba su girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi ba. Saboda ka alƙadaru yakan zo da ma'anan at-ta'zimu. Don haka ma'ana a nan shine mun saukar da Alƙur'ani a wani dare zatu qadrin, zatu qadrin linuzulil qur'ani fiha, wani dare mai girma, wani dare mai girma. Me yasa Allah ya kira shi mai girma? Saboda Alƙur'ani ya sauka a ciki. So kaga akwai waɗanda ke ɗaukan wannan fassara alƙaduru a ɗauke shi a mana ta'azimu. Saboda kan an ce mai Lailatul Qadri ana nufin dare mai girma. Na biyu fa, saboda bayanin da al-Imam Nawawi ya yi, lima ya qa'u fiha min tanazzulil mala'ika. Akwai waɗanda ke ganin kamar al-Imam Nawawi yake cewa ai abin da yasa aka kira shi Lailatul Qadri saboda me? Ana kofin kaddara a ciki. Tunda ana kofin kaddara, kaga kenan shi yasa aka kira shi Lailatul Qadri. Na uku fa, waɗanda ke cewa ai saboda mala'iku na sauka, domin ka dubi Suratul Qadri abin da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Kaga a wannan daren mala'iku, sai aka ce hadda mala'ika Jibrilu, suna sassaukowa. Sassauko wannan shi yasa aka kira shi Lailatul Qadri, saboda babu daren da mala'ika ke sauka a doron duniya kamar a wannan daren, tunda Allah da kansa ya ba mu labari tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Da a ce suna sauka a wani dare, babu shakka da Allah zai bayyana, amma sai ya zama wannan daren ne na musamman. Shi yasa Allah ya ce bi izni rabbihim min kulli amrin. To wannan yasa ake cewa ai abin da yasa mala'iku na yawan sauka, wannan yasa aka kira shi Lailatul Qadri. Ibn al-Jawzi a littafin Zadul Masir, wanda tafsirinsa kenan, ya ce wa fi ma'ana salam. Ai kaga a ƙarshen suran Allah ya ce bi izni rabbihim min kulli amrin salam. Saboda haka yasa aka samu wanda ke ganin a mai da waƙafi gaban salam, kar ka mai da waƙafin a bayan shi. Bi izni rabbihim min kulli amrin salamun, min kulli amrin salamun.
Nan ne aya za ta tsaya, sai a ce hiya hatta matla'il fajri. Wato idan aka sa hakan, sai ce don fassara biyu ne, fassara biyu ne. Na farko, annahu la yahdusu fiha da'un. Idan aka ce bi izni rabbihim min kulli amrin salamun, to a wannan daren ba musiba gaba ɗaya. Duk wani abin da ke sauka a wannan dare rahaman Allah ne, daga alkhairi sai albarka. To wannan fahimtar al-Imamu Qatada kenan. Kaga idan ka ɗauke bi izni rabbihim min kulli amrin salamun, min kulli amrin salamun, kaga kenan babu musiba in dai wannan daren ne, babu musiba. Saboda haka ko da shedan ne bai da tasiri a wannan daren, hatta shi kansa shedan. Sai na biyu, abin da ake nufi da assalamu a nan shine alkhairu wal baraka. Saboda haka yasa in kana duba ƙira'ar malamai zaka ga ta zo kashi biyu. In ji Ibn al-Jawzi, zaka ga akwai waɗanda ke sa suke inganta waƙafi kafin salamu, kuma suna sanya shi a bayansa. To sannan akwai na huɗu, shine annal ladhi yuhyiha yasiru za qadarin. Me yasa aka kira wannan dare da suna Lailatul Qadri, dare mai kima? Sai wasu malamai suke gani ai ba wai daren ba ne, idan ka iya raya wannan daren to za ka zama mai kima a wurin Allah. Kaga kenan Lailatul Qadri dare da mutane ke samun kima a wurin Allah. Waye wanda zai samu kima a wurin Allah? Shine wanda ya raya daren. Idan ka raya daren, kaga kenan alƙadur ɗin nan yana komawa kanka. Saboda ka kimar da ake faɗa daren yana da shi, ai saboda kai ne. Idan ka raya daren to za ka samu. Na biyar, akwai waɗanda ke ganin ai alƙadur ɗin nan ƙuntatawa ne, saboda kalma ta alƙadur takan zo da ma'ana mai faɗi, kamar yadda muka ce a can ta zo da ma'anan girmamawa, sannan kuma alƙadaru tana zuwa da ma'anan ƙuntatawa. Don haka in ka dubi Alƙur'ani, kamar a Suratul Talaq, Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, wa man qudira alaihi rizquhu, me ake nufi? Wanda aka kuntata mar arzikinsa. Kaga kenan alqadaru ya zo da ma'anan girmamawa kuma ya zo da ma'anan kuntatawa. To me ake nufi da cewa dare na kuntatawa? Don akwai waɗanda ke ganin fassaran kenan. Ma'anar tabyiq ikhfa'uha anil ilmi bi ta'yiniha. Abin da yasa aka ce an kuntata, wato daren kuntatawa, saboda duk duniya babu wanda zai gaya maka daren sai Allah. Saboda ka Allah ya matse ilimin, babu wanda ya san shi sai shi kadai. Sai na shida, wasu ke gani li'anna mu'akhil qada, yani innahu yuqaddar fiha ahkam tilka sana, saboda kaddara da ake na wato hukunci da zai shafi al'amura na shekara guda. Ta akwai malaman da ke gani ana kiran shi alqadaru, yani annahu yuqaddaru fiha ahkamu sana, saboda ana hukunta duk wasu abubuwan da Allah ya kaddara za su auku a wannan shekara. Yaktubul mala'ikatu fiha, mala'iku suna rubutawa ma yu'malu fi tilka sana, duk abin da za a yi a wannan shekara. Wa yubayyin lahum ma yakunu fiha min al-arzaqi. Saboda ka Allah yana bayani ga mala'iku. Don zaka ce to me yasa ake kofin abin da Allah ya kaddara daga Lauhil Mahfuz? Zaka ce me yasa za a yi kofi? Saboda mala'iku su suke ma Allah aiki a doron ƙasa da sararin samaniya, kowa da aikin da yake yi. Saboda haka za a bashi bayanin abin da zai yi na shekara. Ga abin da za ka yi, za ka kai ruwa nan, ka hana ruwa can, misali. To kaga ai tun da ya shafi aikinsa na shekara guda, kaga ya kamata ya sani. To wannan shine dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala yake sanar da mala'iku. Wannan magana ta al-Imam Nawawi yayi ta a Sharh Sahihi Muslim, zaka gani kuma a littafinsa Al-Majmu' Sharh Al-Muhazzab a mujallar na 6 shafin 447. Sai ya ce wa hadha allazi zakarnahu, kaga wannan bayani da muka gabatar, awwalan min kaunin laila, wannan daren wani abu da ya kamata ka sani, mukhtassa bi hadhihi al-umma, darajarsa bai taɓa tabbata ba sai ga al'ummar Annabi Muhammad su kaɗai. Saboda ka babu wata al'ummar da ta samu albarkar Lailatul Qadri, babu ita. Lam takun liman qablaha, Babu ita a zamanin da. Wannan fahimtar huwa sahihul mashhur, ita ce fahimta ingantacciya kuma da ta shahara a tsakanin malaman sunna, alladhi qata bihi ashabuna kulluhum wa jamaahirul ulama. Wannan ita ce fahimta da galibin malaman sunna sun yarda. Kar ka ɗauka a zamanin da akwai Lailatul Qadr, babu, babu, wato akwai ta, amma kuma babu albarkan ga wani annabi sai Annabi Muhammad. Da Allah ya tashi saukar da Alkur'ani, sai ya saukar a wannan dare. To sai abu na uku, ya za a yi mu gane wannan daren saboda ga irin wannan albarka da yake cikinta? To gaskiya nan ne malaman sunna fa inda fahimta ta saba, domin kamar yadda muka ce, Allah ya kuntata ilimin wannan dare. Saboda ka yi sa inda za ka dinga bincike fahimtar malamai game da daren Lailatul Qadri, babu ma malamin da ya bincike kamar Ibn Hajar a sani na, daga cikin malaman farko magabata. Ya kawo, za ka gani a Fathul Bari, mujallar na 4, shafin 263 har zuwa shafin 266. Ya ɗauki warkoki kamar guda uku yana magana kurum wani dare ne daren Lailatul Qadri. Ya ce ikhtulifa fi ta'yiniha ala 40 qawlan, sai da aka samu fahimta 40, fahimta 40. Kuma shi da ya tashi ma kirgawa sai da ya kawo fahimta 46 a cikin Fathul Bari, fahimta 46, kowane malami da fahimta sani, ga fahimta ta ga daren, wanda ma ya ce ni a gani na ga daren. Sai da aka samu fahimta 46, saboda Allah bai yarda mu sani ba. To shine bayan ya kawo sai ya ce wa jami'u hazihil aqwali, kaga duk waɗannan fahimtoci da aka samu, allati hakainaha, waɗanda muka ba da labarin su, ya ce kuma za ka fahimci kowane malami yana da ƙamshin gaskiya. Ayin aka ce maka malamin sunna ya bayyana fahimtarsa, ai ba zai bayyana fahimta akan rudu ba, akwai hujjar da yasa ya faɗa. Saboda ka in ka dubi hujjar, ya ce za ka samu muttafiqa ala imkani husuliha. Ba shakka duk malaman sunna sun yarda cewar abu ne mai yiwuwa a iya dacewa da Lailatul Qadri. Duk malaman sunna sun yarda, babu wani malamin da ke cewa ba a dacewa da ita in banda Ibn Hazmi, wanda shi yake ganin abin nan kai Ibn al-Arabi yake ganin ba zai ma yiwu ka cin mata ba. Amma galibin malaman suna abin da suka faɗa kenan, wal hafu alal timasiha, ko malamai suna ta zaburar da mu akan mu tashi saboda neman dacewa da daren. Sai ce to amma daga cikin fahimta 46 ɗin nan, annaha fi witrin min al-ashr al-akhiri, fahimtar da tafi inganci, Lailatul Qadr yana cikin witiri na kwanakin ƙarshen Ramadan. Wa an kamar misali a ce 21, 23, 25, 27, 29 shine witiri. Wannan fahimta ta fi kusa da dacewa da sunnar Manzon Allah. Sai ce sai dai kuma kar ka manta annaha tantaqilu, yana ƙaura, saboda ka ba lalle ba ne zama 21 nan ko da yaushe, yana iya koma 23, yana iya koma 27. Sai ce kama yufham min ahadisi hadha al. Don haka in ka tara hadisai waɗanda aka samu daga manzon Allah, zaka ga suna ishara ga haka din. Sai ya ce wa arjaha autarul ashri, amma babu shakka lokaci da aka fi tsammanin a dace da Lailatul Qadri witiri ne na kwanaki 10 ƙarshen Ramadan. Wa arja autaril ashri, to idan kuma aka ce witiri, ai kaga suna da yawa, 21, 23, 25, 27, 29. To wannan wanne ne a ciki? Al-Imam Shafi ya ce shi a ganin sa dai na farkon ne. Saboda ka kaga a masabar Shafi'iyya ihda wa ishirin, daren 21 ne. To wani kuma yana cewa a'a, daren 23, don hatta a mazhabar Shafi'iyyan ma dalili kuwa saboda yanayin hadisai da aka samu daga sahabban manzon Allah. Kamar misali akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Abdullah bin Unaisin, waɗanda suke ishara da haka ɗin daren 21. Wa arjaha inda al-jumhur, amma banda al-Imam Shafi'i wanda shi yake ganin 21 ne. Mafi yawan malaman sunna sun ce mafi dacewa shine daren 27 ga watan Ramadan. So kaga kenan yau muna yaushe? Muna 26 ko? Da rana ta faɗi, in akwai yadda za a yi ka zabura, Don wannan shine daren 27. To akwai dalilai da aka samu daga hadisan manzon Allah. Akwai dalilai da aka samu. Don misali kamar hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yake cewa aqbala nabiyullahi musri'an, akwai ranar da muna zaune sai ga manzon Allah da sauri ya taho, wa nahnu qu'udun, duk muna zazzaune. To abin da duk yasa kaga manzon Allah ya zo da gudu, hankalin sahabbai sai ya tashi. Ba su taba ganin manzon Allah ya irin wannan saurin ba, hatta afza'ana sur'atuhu ilaina, saurin annabi sai ya razana mu. Saboda haka lokacin da annabi ya ƙaraso gare mu, sai muka je yana cewa qad aqbaltu ilaikum musri'an, kun ga na taho ina saurin zuwa gare ku. Abin da yasa ni saurin nan, li ukhbirakum bi lailatul qadri, don in ba ku labarin ga daren. Amma duk saurin manzon Allah, Allah ya fi shi sauri. Yace fa nasitu, sai na manta kafin man karaso. Na manta fi ma baini wa bainakum, tsakanin gidana in iso din. Kun ga saurin nan? Suka ce mun gani. Ce to na manta, na manta. Saboda Allah bai yadda a sanin ba, Allah bai yadda a sani ba. Sai manzon Allah ya ce to faltamisuha fil ashr al awakhir, amma akwai abin da bai fita daga ilimi na ba, na dai san a goman ƙarshe ne, saboda haka ku ta nema a goman ƙarshe. To wannan hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Ahmad, yana al-Musnad, kuma yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Akwai kamar misali riwaya ta al-Imam Ahmad inda Abdullah bin Abbas ya ce annabi ya taho da sauri hatta afza'ana min sur'atihi, falamma intaha ilaina qala ji'tu musri'an ukhbirukum bi lailatul qadri fa unsituha. Wancan riwaya ya ce fa nasituha, sai na manta. Riwaya ta bifa ya ce sai aka mantar da ni. Waye mantar da shi? Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa unsituha baini wa bainakum walakin iltamisuha fil ashr al awakhir, sai ce min Ramadan, a kwanaki 10 na ƙarshe, sai ce a watan Ramadan. To waɗannan hadisan da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, akwai riwaya mai rauni wanda shine za ka gani a takrijin inda ya zo a silsilatu da'ifa a hadisi na 6338. Amma ba shakka hadisin ya inganta, labarin ya tabbata ta riwayar da aka samu daga Abu Huraira, wanda hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadl lailatul qadri wal hasi ala talabiha, hadisin 1166, hadisin Abu Huraira. Wani hadisi ya inganta daga manzon Allah. Idan ma wancan hadisi na Abdullahi bin Abbas malamai an samu waɗanda suka raunana, wannan hadisin na Abu Huraira, manzon Allah ya ce uritu lailatul qadri, ni an nuna min lailatul qadri, an nuna min a mafarki, na gani na sani. Kaga kenan Allah ya sanar da manzon shi. Ya ce to thumma aiqadhani ba'du ahli. To dama shi annabi idan ya kwanta ba a farkar da shi, babu mai tada manzon Allah, saboda baccinsa ma wahayi ne. Idan ka tada shi ka katse saƙon da Allah yake isarwa ga zuciyar shi. Saboda haka Allah yana turo saƙo yana ta sauka a zuciyar manzon Allah. Saboda haka in ka dubi rayuwar annabi, in ka dubi tarihi, zaka ga akwai lokutan da sahabbai suna masallaci sallar asubahi, ga rana za ta fito, manzon Allah bai fito daga gida ba. Ya yi alwalar, ya zauna jiran a yi sallah, Bilal ya zo ya gaya mishi, sai aka ga manzon Allah gyangyaɗi ya ɗauke shi, ba wanda ya isa ya tada shi. Dole za a bari sai ya farka ya zo ya ba da sallah. Saboda ka can jimawa sai ga manzon Allah ya taho masallaci da sauri, ga rana tana neman fitowa. Manzon Allah ya gaggauta ba su sallar asuba, sai ya ce kun sa abin da ya faru? Ka ce ba mu sani ba. Ce bacci ne Allah yake min bayani, kuma na gama Allah a mafarki. So wannan shi ya nuna maka cewar idan annabi yana mafarki ba a farkar da shi. To shine sai annabi ya ce an nuna min lailatul qadri thumma ayqadhani ba'du ahli, sai wata daga cikin iyalaina a rashin sani sai ta zo ta farkar da ni. Tana farkar da ni fa nasituha, sai na manta. To kaga kenan matsalar inda take. To amma Allah shi ya nufa. Eh, Allah shi ya nufa, ba zai manta ba sai abin da Allah ya kaddara.
Faltamisuha fil ashr gawabir. Sai manzon Allah ya ce to ku dai ta neman Lailatul Qadr a kwanaki 10 da suka saura. Al gawabir bi ma'anan al bawaqi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 1165, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 917. To sai abu na huɗu, abin da ya sa Allah ya kira shi Lailatul Qadri, dare mai kima, saboda duk aikin da mutum ya yi a wannan daren yana samun kima a wurin Allah. Yana daga cikin fassaran ma'anar Lailatul Qadri da muka gabatar. Ai in ka lura da hadisan da muka karanta, manzon Allah ya ce faltamisuha fil ashril awakhiri, sai ku neme ta. Kaga an samu umarnin manzon Allah, mu nemi daren, mu nemi dacewa da daren a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Kaga an samu umarni daga bakin manzon Allah. Ai duk abin da annabi ya ce a nema, to ka daina tunanin wannan abin ba shi da kima. Bare gaskiya hadisai da aka samu daga manzon Allah suna da yawa. Na ɗaya, akwai hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah yake wa sahabbai albishir. Annabi yake ma sahabbai albishir, yake cewa qad ja'akum shahru Ramadan, wata Ramadan ya zo gare ku, shaharun mubarakun, wata mai albarka, iftaradallahu alaikum siyamahu, wanda Allah ya wajabta muku azuminsa, yuftahu fihi abwabul janna, a cikin Ramadan ake buɗe ƙofofin aljanna, wa yugallaqu fihi abwabul jahim, a cikin Ramadan ake kukkulla ƙofofin wuta, wa tugallu fihi shayatin, ake tsare shaidanu. Sai annabi ya ce a ƙarshe, fihi lailatun, a wannan watan akwai wani dare ɗaya, khairun min alfi shaharin, wannan daren alkhairinsa ya fi alkhairin wata 1000. Sai manzon Allah ya ce man hurima khairaha faqad hurima, duk wanda aka haramta masa alkhairin daren nan, to wallahi wannan yayi rashi. Kaji abin da manzon Allah yake faɗa? Wato annabi yana cewa duk mutumin da bai zabura ya nemi daren nan ba, kai wannan mutumin yayi asara. Kaga sai da annabi ya jinjina ma daren, ya ce fihi lailatun khairun min alfi shaharin, kuma alqur'ani shi ya tabbatar da wannan. Ai akwai dare a cikin Ramadan wanda alkhairinsa ya fi alkhairin wata 1000. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 999. Kaga annabi da kansa yake kwadaitar da sahabbai a zabura ta wajen neman dacewa da wannan daren. Na biyu, Abu Huraira ya ce akwai hadisin da manzon Allah yake cewa man qama lailatal qadri, wanda yayi tsayuwa a daren Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, in dai yana cike da imani da fatan ya dace da rahamar Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta mai zunubinsa da ya gabata. Wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wannan yana cikin albarkan ƙoƙarin raya dare saboda dacewa da Lailatul Qadri. To don haka sai manzon Allah ya ce to ai abin da yafi kawai shine a shiga itikafi. Wannan shine hikimar itikafi, shine hikimar itikafi. Saboda me? Raya daren gaba ɗaya. Yanzu misali wanda yana dan ai an ce to yau 26, kaga daren nan da za mu shiga shine daren 27. Ya ce bari in na gama isha'i, to ai kafin ba mamaki Lailatul Qadr ya zo ya wuce tsakanin magariba da isha. Kaga an wuce ba kafin ma ka zo bayan isha'i Lailatul Qadr ya wuce. To shine sai manzo Allah ya ce to maganin haka shine itikafi. Wanda ya zo masallaci ya zaman dirshe, la'asar din yana nan, magaribar ta same shi a nan, isha'in ya same shi a nan har zuwa asubahi, kaga ya raya daren gaba ɗayansa. Saboda haka yasa idan ma akwai inda annabi yake kwaɗaitar da mu mu kwana ibada, to babu kamar wannan hadisi. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa, man qama lailatal qadri, duk wanda yayi tsayuwar ibada a Lailatul Qadri. Kaga annabi yana nuna mana kaman gaba ɗaya daren mu yi ƙoƙarin raya shi. Kuma ba dole ba ne sai kana sallah, zaka iya zikiri, zaka yi tilawar alqur'ani. In ka yi wannan ka gaji ka zauna ka kama wannan, duk abin da ya zama ibada. Abin da ake so shine daren ya dace da kai kana bautar Allah. To hadisin kuma kaga muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. Al-imam an-Nawawi da yake sharhin sa ya ce in ka dubi wannan hadisin annabi ya hada abubuwa guda biyu.
Man qama Ramadan, man qama lailatal qadri. Kaga annabi ya ce wanda yayi tsayuwan Ramadan, sai kuma annabi ya kawo ce wanda yayi tsayuwan fatan ya dace da lailatul qadri. Kaga ashe tsayuwar iri biyu ce ko? Tsayuwa guda biyu ne, domin hadisin manzon Allah ya zo da bayani akan guda biyu ne. Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, duk hadisi guda ne, amma farkon sa annabi ya ce man qama lailatal qadri. To shine sai ya ce man qama walau lam yuwafiq lailatal qadri. Saboda kai sa kake gani ake cewa ai tarawihi da kake yi wannan ba shine kadai na fatan a dace da lailatul qadri ba, wancan yana buƙatar ibada da ake dagewa, dagewa ta musamman. Shi yasa kaji ana kiran ta at-tahajjud. At-tahajjud shine a hana idanu bacci saboda neman a dace da lailatul qadri. Saboda ka sallar tahajjud ta fi kama da man qama lailatul qadri, sallar tarawihi ta fi kama da man qama ramadana, kuma dukkan su sun fito daga bakin manzon Allah. To abin da al-Imam Nawawi yake faɗa shi da abin da annabi yake zaburar da mu shine mu turje, mu dage wajen ibada, kar mu damu da cewar mun gani ko ba mu gani ba. Hasu alal timasiha, mu yi ƙoƙarin nema. Yace wa arjahuha kulliha, duk da cewar an samu sabanin fahimta game da yaushe ne daren, amma dai kamar da al-Imam Ibn Hajar yake faɗa, shi ma haka al-Imam Nawawi ya ce annaha fi witrin min al-ashr al-akhir wa annaha tantaqilu, ba zama yake ba, kama yufham min ahadith hadha al-babi. To akwai hadisin Abdullahi ibn, akwai hadisin da aka samu baya ga wancan hadisi na Abu Huraira, ya zama an samu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ma take gaya mana tunda annabi ya kwadaitar a tashi, yana cewa faltamisu ku nema, sannan kuma ga annabi ya kwadaitar da falalar mutumin da ya dage, man qama lailatal qadri, wanda ya tsaya ya turje saboda ƙoƙarin ya dace da lailatul qadri. Sai Aisha ta ce kana Rasulullahi idza dakhala al-ashru, idan aka ce kwana 10 nan sun shigo, ahyal laila, annabi daren gaba ɗaya raya shi yake. So kaga mun samu wata hujja wanda ita Aisha da kanta take cewa manzon Allah bai kwana ibada, amma gashi a nan da kanta ta ce ahyal laila, manzon Allah yana raya daren, wa aiqadha ahlahu, ya farkar da iyalansa, wa jadda, ya turje, wa shadda. Kaji bayanin Aisha, jadda wa shaddal mi'zara, manzon Allah sai tamke kwarjalansa, wato shi da mata sai bayan sallah. Saboda haka babu wata matar da manzon Allah zai kusance ta in 10 Ramadan ya zo na ƙarshe. Wannan ka duba duk kunyar matan manzon Allah, amma sai da Aisha ta bayyana wannan shaddal mi'zara, manzon Allah yana tamke, wato baya kusantar mace. Saboda haka kwanaki 10 nan annabi yana farkar da matansa. Babu lokacin da annabi yake tada iyali su yi sallah, wallahi sai dai a Ramadan. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu al'amali fil ashr al awakhir min Ramadan, hadisi na 2024, yana Sahihu Muslim, babul ijtihadi fil ashr al awakhir. Kaga yanda waɗannan manyan malaman hadisi ke yin babuka din, a dage a wajen a kwanaki 10 ƙarshen Ramadan, a dage wajen ibada. Wannan dagewan shi ake nufi da at-tahajjud, a hana idanu bacci. Saboda kai sa duk malamin da zai yi ƙoƙarin hana ibadar at-tahajjud, da son shi da ƙin shi, maƙiyin manzon Allah ne. Domin ibada ce da manzon Allah ya ce a dage a yi a kwanaki 10 ƙarshen Ramadan. Yanzu ka duba abin da Aisha take cewa, idan kwanakin sun shiga, annabi raya daren yake gaba ɗaya, daren gaba ɗayansa yake rayawa. Saboda kai sa akwai malamin da daga cikin manyan malaman Saudiya da ake kira Ibnu Jibrin, ya rasu, Allah ya mishi rahama. Akwai risala da ya rubuta, man ankara salatat tahajjud, duk mutumin da ya musanta sallar tahajjud, wannan mutumin bai san sunnar Manzon Allah ba, bai ma san Annabi Muhammad ba. Saboda idan ka san manzon Allah, za ka san lokacin da ibadar annabi ta fi tsanani.
Kuma za ka kwaɗaitar da mutane abin da annabi ya kwaɗaitar da su. Wannan abubuwan nan ga suna a fili, ba a ɓoye suke ba. Don haka ya sa kamar misali za in ka dubi littafin Almugni na Ibnu Qudama a mujallar na farko shafi na 457, akwai abin da ake kiransa at-ta'aqibu. At-ta'aqibu shine mutane su yi tarawihi a masallaci, bayan an gama tarawihi da daddare a zo a yi tahajjud a wannan masallacin. Shi ake nufi da at-ta'aqib. Babu shakka a zamanin manzon Allah babu shi. To amma shin ya kamata a hana mutane? Sai al-Imamu Ahmad ya dan Ibn Qudama ya ce wa huwa an yusalliya ba'da tarawihi, sai da aka gama sallar tarawihi nafilatan ukhra jama'a, an gama tarawihi sai aka dawo aka sake wani jam'i. Zahiri zamanin manzon Allah babu shi. Saboda haka zaka iya ganin malaman da suke cewa hakan bid'a ne, wannan fahimtar su ce. Amma abinda kawai malamai ke tsawatarwa shine kar a samu witiri biyu a dare guda. Wannan shine babban abin, saboda ya saba ma umarnin manzon Allah, la witrana fil laili. Manzon Allah ya ce kar a yi witiri biyu a dare guda. Zaka ga wani idan an yi witirin sai tashi sai ya kawo raka'a guda sai mai da ita shafa'i. Ba shakka akwai salaf da ke da wannan fahimtar, amma ba ita ce mafi inganci ba. Fahimta mafi inganci, in mutum ya yi witiri kar ya sake yin witiri a wannan daren, ko da ko zai yi wani nafila. In ka dubi bayanin da malamai suka yi game da hukuncin at-ta'qib, wato shine mutumin da zai yi tarawihi ya dawo ya yi at-tahajjud, wanda shine kadai illa. To amma shi al-Imam Ahmad da aka ce mar don wannan abin ba yau aka fara shi ba, tun zamanin sahabbai suna da rai, ya kamata mu sani. Da aka tambayi al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad, yanzu ga wani abu da mutane suka fito da shi at-ta'qibu, za a yi tarawihi a dawo kuma a yi at-tahajjud. Ka san amsar da al-Imam Ahmad ya bayar? Yace la ba'sa bihi, babu laifi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, in kana maganan masana hadisin manzon Allah, wallahi ba ka ƙetare sunan shi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yace babu laifi. Sai aka ce me yasa? Sai ya ce to bari in gaya muku, Anas bin Malik shekara nawa da manzon Allah? Shekara 10, gidansa ɗaya da Annabi Muhammad. Anas bin Malik yana da rai aka fara yin wannan a taqib ɗin. Aka zo aka samu Anas, aka ce Anas, ga abin da mutane suke yi. Sai Anas bin Malik ya ce ma yarji'una, ai ba abin da zai sa mutum ya koma gida bayan an yi tarawihi ya dawo cikin dare illa li khairin yarjunahu, wani alkhairi suke fatan samu, in ji Anas sahabin manzon Allah, aw li sharrin yahzarunahu, ko wani sharri suke tsoron aukuwarsa, shi yasa suke dawowa a cikin dare a sake yin tahajjud. Sai Anas bin Malik ya ce ku ƙyale su, Allah ya sa su dace da rahamar Allah. Yanzu idan sahabin manzon Allah ya ba da fatawa, yanzu idan mutum yana da kunya ya isa ya ba da akasin shi? Shi ne al-Imam Ahmad ya ce saboda haka in ka ga mutane suna yi ka musu fatan alkhairi, babu ruwanka. Kuma abin da ya sa Anas bai hana ba, saboda in ka dubi rayuwar manzon Allah kwanaki 10 nan gaba ɗaya dagewa yake wajen ibada. Kuma ga labarin da matansa suka bayar, misali hadisin Aisha ta ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance yajtahidu fil ashril awakhiri, idan kwanaki 10n ƙarshen Ramadanu sun zo yana dagewa ma la yajtahidu fi gairihi, dagewar ibadan da baya yin ta a wani wata sam. Kwana 10 nan kwanaki ne na gara ɓasa wanda manzon Allah duk darajarsa bai yarda ya yi wasa da su ba. Sannan mu sai mu yi sakaci game da su, kaga ai kuskure ne. Saboda haka yasa da manzon Allah ya gane gara ɓasan ma wato ta isa, kaga dai Aisha tana cewa manzon Allah yana tada iyalai, ƙarshen ta ma manzon Allah sai ya koma itikafi kawai. Kaga itikafi shine gaba ɗaya ma an ƙaurace ma iyali, an bar ma gidan gaba ɗayansa. To wanda akwai hadisai da aka samu da dama, kamar misali hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yace da farko tunda annabi ya tabbata Lailatul Qadr yana cikin Ramadan, kuma in ka dubi Alqur'ani gaba ɗaya, Alqur'ani bai gaya mana a farkon Ramadan ne ko a tsakiya ko a ƙarshe ba. Illa dai Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin Ramadan. A suratul Dukhani Allah ya saukar da Alqur'ani a wani dare. To kaga annabi bai sani ba, shin goman farko ne, goman tsakiya ne, goman ƙarshe ne? Abu Sa'id al-Khudri ya ce ai manzon Allah sai ya buga tanti a cikin masallaci, watan Ramadanu na tsayawa, sai da manzon Allah ya yi itikafi al-ashar al-awwal, kwanaki 10 na farko ya gama da itikafi. Bayan an gama kwanaki 10, sai annabi ya ga mala'ika ya zo ya ce, to ya Rasulallah, waɗannan kwanaki 10 dai babu Lailatul Qadr a ciki. Ce to goman da muka yi, to za mu sake wani 10. Sai manzon Allah sun ma'ata kafal ashiral awsata, a 10 na tsakiya sai manzon Allah ya itikafi. Sun ma'utitu, manzon Allah ya ce sai aka zo, sai mala'ika ya zo ya same ni, sai ya ce ya Rasulallah, san da ƙoƙari, amma dai wannan Lailatul Qadr din inna hafil ashr al awakhir, yana goman ƙarshe ne. Kaga sai da annabi yayi itikafin 10 guda biyu, kaga an samu 20. To da wannan abu ya kai haka, sai manzo Allah ya ce to kaga wannan aikin kuma sai dai maza. Sai ya juya ya ce masa habbai, dama ka san sahabbai suna jira duk abin da annabi ya za su yi. Sai annabi ya ce to kun ga abin da ya faru, na yi goman farko saboda tsammanin za mu dace da wannan daren a goman, ba mu dace ba, an gaya min na yi 10 na biyu. To yanzu nan bayan mun gama 10 na biyun gashi an zo an gaya min kuma goman ƙarshen nan ne tabbas. To sai annabi ya ce faman ahabba minkum an ya'takifa falya'takif, wanda yake ganin zai iya to bismillah sai mu karasa. Me yake nuna maka? Manzon Allah ya yi itikafin watan Ramadan gaba ɗayansa saboda ya dace da dare ɗaya. Saboda haka yanzu Allah ya sauwaƙe mana, tunda daga wannan lokaci manzon Allah bai sake yin Ramadan gaba ɗayan shi ba, tunda Allah ga an riga an gaya masa ai Lailatul Qadr yana ƙarshe. Saboda haka kaga an sauwaƙe mana. Shine Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa atakafan nasu ma'ahu, mutane ba su bar itikafin nan ba, yanda manzon Allah ya haka su ma suka yi. Sai annabi yake cewa, sai shi yake cewa wa inni urituha lailata witirin, amma ni kaina ina ganin wannan daren witiri ne, in ji Abu Sa'id al-Khudri, domin yana daga cikin waɗanda suke da fahimtar daren Lailatul Qadri daren 21 ne, saboda abin da ya faru da shi, saboda annabi ya musu bayani, ya ga kansa yana sujuda alaka kaza kaza, washe gari ko sai abin ya faru, aka yi ruwan sama, sai ga manzon Allah yana sujuda alaka kuma ranar 21. Saboda haka Abu Sa'id al-Khudri yake gani, ni ina gani hiya lailatu 21 min al-ashr al-awakhir, daren 21 ne, saboda wannan dalilin da ya bayyana gare shi. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babul itikaf, hadisi na 2027, yana Sahihu Muslim, abwabul itikaf wa lailatul qadri, hadisi na 1167. Shine Ibn Hajar yake cewa ai wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Allah ya ɓoye lailatul qadri. Me yasa Allah ya ɓoye? Liyahsul al-ijtihadu fil iltimasiha, saboda ana son musulmi ya dage wajen neman dacewa da shi. Sai ya ce bi khilafi ma law uyyinat laha layla laqtusira alaiha. Da dai a ce ni da kai mun san daren, wallahi babu mai tashi ya wahala kansa wajen ibada, kawai za mu yi saitin wannan dare ne. To amma sai Allah ya ɓoye, saboda me? Saboda mu yi ta ibada, mu yi ta ibada. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, wasu mutane zamanin manzon Allah, kaga shi da kansa annabi ya yi mafarki an nuna mar. To zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu hadisin Abdullahi bin Umar da yake cewa sahabbai da yawa an nuna musu Lailatul Qadri a cikin mafarki fi sab'il awakhir, kwanaki 7 na ƙarshen Ramadan. Sai zama wannan sahabi sai zo samu annabi ya ce ya Rasulullah, na yi mafarki Lailatul Qadri fi sab'il awakhir, kwanaki 7 na ƙarshe ne. Wannan ma ya zo samu annabi, ya Rasulullah, na yi mafarki. Wannan yana daga hikimar yanda Allah ke saukar da hukunci ga manzon Allah. Ba wai ko da yaushe ba ne Allah ke wahayi ga annabi Muhammad.
Akwai lokutan da Allah Tabaraka wa ta'ala yakan saukar da wahayin, amma ta mafarkin sahabi. Saboda haka da sahabbai suka yi ta mafarkai da yawa irin mafarkin ɗaya, sai manzon Allah ya ce, ara ru'uyakum qad tawata'at fi sab'il awakhir. Na ga mafarkan da kuka yi ta yi duka sun dace da cewar kwanaki 7 na ƙarshen Ramadan ne. To tun da haka ne, sako ne daga Allah. To sai manzon Allah ya ce, faman kana mutaharriha falyataharraha fi sab'il awakhir. Kaga da an ce al-ashrul awakhir, yanzu kuma an dawo as-sab'ul awakhir. Wanda zai nemi dacewa ta yi ƙoƙarin neman dacewa a kwanaki 7 na ƙarshen Ramadan. To hadisin Abdullah bin Umar yana Sahih Bukhari, duk dai a babi guda, filtimasi lailatul qadri, da kuma Sahih Muslim, babu fadl lailatul qadri. To don haka Ibn Taymiyya yake cewa tunda annabi kan yana cewa a nema, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki an nuna mar, sahabbai sun yi ta mafarki, ya nuna akan dace. Anna lailatul qadri qad tukshaf li ba'd nas. Babu shakka wasu suna gani karara, amma kamar yadda ka ji annabi a mafarki aka nuna mar, ba mamaki a mafarki sai kai mafarki ga lailatul qadri. Za ka yi mafarki, ba wai lalle ba ne sai ka ga wani haske ko ta ishara, amma a mafarkin za a nuna maka ka dace da samun yardan Allah, in ma ta wata ibada da kake yi. Shi yasa ya ce tukshafu li ba'd an-nas fil manami wa laqadha. Wasu ma idanunsu biyu Allah yana nuna musu lailatul qadri. Kana zaune da mutum a masallaci, Allah ya nuna mar, kai baka gani ba, shi ya gani. Saboda haka sai ga wani haske ya bayyana gabansa, yana zuwa ta hanyoyi da yawa waɗanda sun tabbata a sunnar Manzon Allah. Yana cewa wa qad yaftahu Allahu ala qalbihi, wani lokaci ma zuciyarka ce kawai Allah zai jefa tunani, ya jefa ilimi, minal mushahada ma ya tabayyanu bihi al'amra. Zuciyar Allah zai jefa wani haske, sai ka ji wata ni'ima a zuciyar baka taɓa samun irinta ba. Saboda ka san wannan ni'ima alama ce ta cewar ka dace da yardan Allah. To amma ai inda ba a dacewa da shi, da manzon Allah bai ƙoƙarin neman shi ba. Kuma kaga annabi ya tabbatar ya yi mafarki, saboda haka Allah ya nuna mishi, Allah ya nuna masa habbansa, Allah ya nuna ma bayin Allah na ƙwarai. Misali, akwai riwayar Aisha da annabi yake cewa taharrau lailatal qadri, taharrau lailatal qadri fil witr min al ashr al awakhir min Ramadan. Ku riƙa neman lailatul qadri a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Kuma akwai hadisin Sayyidina Ali wanda shi ma ya tabbatar manzon Allah yuqizu ahlahu fil ashr al awakhir, yakan farkar da iyalansa idan goman ƙarshe na Ramadanu ya tsaya. Sai ya ce wa kullu sagirin wa kabirin, duk yaro duk babba za a tada shi sai ya yi ibada. Ya ce yutiqu salata, in dai yaron zai iya sallah to za a tada shi. Saboda me? Saboda fatan a dace da albarkan wannan lokaci. Hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, babu shakka hadisin yana mana ishara da cewar yana da kyau a ce mun zaburar da iyalanmu saboda ƙoƙarin dacewa da wannan, ko da kai ba kai ba. To amma mafi inganci game da lokacin da aka fi dacewa da Lailatul Qadr, kamar yadda muka ce kwanaki biyu ne, ko dai 21 ko 27, amma hujjojin 27 sun fi inganci. Saboda haka zaka ga bayanin Ibn Abdul Barri a Kitabut Tamhid, mujalla na 23, shafi na 51. Za ga bayanin ta Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim a juz'i na 8, shafi na 61, da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar a mujalla na 4, shafin 257, da Umdatul Qari na Al-Hafiz Al-Aini, mujalla na 11, shafin 133. Haka nan Aunul Ma'bud a mujalla na 4, shafin 182. Wa aksaru abin da Ibn Taymiyya yake faɗa a littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 25, shafin 285, ya ce aksaru ma takunu, mafi yawan aukuwar Lailatul Qadri lailata 27, daren 27 ne ga watan Ramadan. Mafi yawan aukuwar Lailatul Qadri yana kasancewa ne a daren 27 ga watan Ramadan. Sai ya ba da hujja da hadisin Ubayyu bin Ka'ab, rantsuwa ma yake da Allah, na rantse da Allah, in ji Ubayyu sahabin manzon Allah, innaha lailatu 27, Na rantse da Allah, Lailatul Qadri a daren 27 ne. Aka ce ina hujja, shi ma sai ya ba da hujja. Amma in ka dubi duk waɗancan sahabbai, kowa da nashi hujja. Kamar Abu Sa'id al-Khudri yana cewa 21 ne, ya ba da hujjarsa, kuma hadisin shi muttafaqun alai shi ma, kuma sahabban daban-daban. Amma in ka dubi dalilai, shi yasa Ibn Taymiyyah yake rinjayar da fahimtar Ubay bin Ka'ab, sahabin manzon Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.